Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mabuɗin Alkhairi, wanda yake zuwa muku daga nan tashar mu ta Eagle 24, garkuwar al'umma. A yau muna tare da Musa Umar Musa Attamburawi. Malam, aiwa mai sauraro sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan masu sauraro da kallon ba su manta ba, muna na a cikin tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma har mun tafi zuwa garin Madina. To a yau malam za mu ɗora, mun ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira zuwa garin Madina. To rayuwa ta sauya ne a garin Madina ko kuma bata sauya ba kamar yadda aka yi rayuwar Makka?
To bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To dama kuwa dole rayuwa ta canza, saboda yanayin da suke ciki a Makka ya sha bamban da yanayin da suke ciki a Makka. Duba da yanayin Makka yanayi ne na firgici da tsoro da rashin kwanciyar hankali. Ta yadda kuma rayuwar Makka rayuwa ce wadda an karɓe shi hannu bibbiyu, wanda sai da aka yarjejeniya ma akan cewa za su bayar da jininsa, za su ba da jininsu, za su ba da kariya kamar yadda suke kare 'ya'yansu da 'yan uwansu. So saboda haka kaga yanayin yadda dama yake da dama a garin Madina ba shi da dama a garin Makka, na farko kenan. Sannan ta fuskar kima da yadda ake kallonsa a Madina ya sha bamban da yadda ake kallonsa a Makka. Wannan tasa sai zamana da'awarsa ta fi ci gaba da samun tagomashi a cikin Madina fiye da Makka, ta yadda yanzu duk galibi su manya-manyan Madina sun musulunta, sun yadda da addinin Musulunci, sun karɓa. Waɗanda suka rage ma tsiraru ɗin ko wanda suke ciki ɗin, za ga cewa to ba sa yaƙan Musulunci kai tsaye, ba masu da wannan dama ɗin, sai dai kurin dai a yi surutu da gunguni mutanen Madina na gefe guda. Ba saɓanin mutanen Makka, kaga sun fuskanci suna ƙalubalantar shi, sun hana yi sakat. Sannan ta fuskar yanayin abun hannu da kuma yanayin da ake ciki, tunda yanzu adadin mutanen da suke cikin Madina sun ƙaru. To duk sanda mutane suka ƙaru, to zai zamana abubuwan masarufi da abubuwan nema da abubuwan da ake nema yau da kullum zai ƙaru. Magana ta farko dai gaskiya sai da suka ɗan fuskanci kunci da talauci a cikin Madina, kafin daga bisani bayan an fara yaƙe-yaƙe an samo ganima an yi abubuwa, daga baya kuma albarkacin Madina shi ma daɗa tumbatsa.
a cikin Madina, To amma malam, me yasa suka samu kunci? Saboda sun baro dukiyansu ne ko kuma me ya faru?
Sun baro dukiyoyinsu, sun baro kowa nasu, sun bar hatta iyalansu, sai daga baya suka dinga tura aka dinga ɗauko su aka dawo da su. So kaga gonakansu, amfanin gonansu, dabbobinsu, arzikinsu na noma, arzikinsu na kasuwanci duk yana can cikin garin Makka. Kuma mutanen Makka duk sun riga sun gaje shi ƙarfi da yaji. To kaga su kuma mutanen Madina a nan gurin mutum yana rayuwa ne iya abin da yake da shi. To kaga wannan shi sa ma Allah ta'ala ya yi wa mutanen Madinan yabo, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qabl. Allah ta'ala ya yabe su da cewa su ne waɗanda suka bayar da masauki ga mutanen Makka, yadda suka kimanta su, suka daraja, suka ba su arziki. Bal ma Allah ta'ala ya ce wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna ma fifita buƙatun wasu akan buƙatunsu, ko da kuwa suna da buƙata ta karan kansu. Su kaga wannan ke tabbatar da cewa dole dai an shiga cikin rayuwa ta kunci, wanda dai ba don haƙurinsu da jurinsu ba ma da ba za a samu wannan yanayin ba ma.
Na'am. To yanzu malam, mu shiga kai tsaye garin Madina. Waɗanne irin muhimman abubuwa ne suka faru a shekara ta ɗaya zaman Madina?
To abubuwa da suka faru bayan dawowa Madina, tun da hasashe da amsoshin tambayoyin da suka gabata za su haska mana rayuwar ita Madina ɗin.
Na'am.
So idan muka zuba za mu kasa yanayin abubuwan da suka faru ta fuskar zamantakewa, ta fuskar addini, ta fuskar aƙida, ta fuskar wasu abubuwa dai wanda za mu yi bayani. Farko mu ɗauki ɓangaren zamantakewa.
Ɓangaren zamantakewa, kamar yadda bayani ya gabata, manzon Allah sallallahu alaihi yanayin yadda zamantakewa take a can ta sha bamban a nan. Saboda Annabi sallallahu alaihi lokacin da ya zo cikin garin Madina, an karɓe shi cikin tarba da girmamawa, kowa yana lale maraba da shi, wasu su hau dutse, wasu su hau sama, saboda yanayin yadda aka cika a cikin garin ma ya zamana hatta wanda ba su musulunta ba so suke su ga waye Muhammad nan ne da ake ta ba da labarin shi. So wannan ta sa gaskiyar magana wannan abin ɗin zamantakewa ɗin, yanayin yadda yake da kima da kuma mutane suka tarbe shi, to wannan yana daga cikin abubuwa. Sannan kuma muka lura lokacin da ya zo cikin garin Madina, hatta masauki kowa fa so yake fa a ce Annabi ya sauka a gidan shi.
A gidan shi, na'am.
Har ma manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da yake magana tafiya akan taguwar sai yake cewa zaruha fa innaha ma'mura, ku bar wannan taguwan domin an ba ta umarni, sai inda aka ce ta tsaya nan za ta tsaya. Haka ta dinga tafiya tiryan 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 har ta zo daidai ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari ta yada zango. Abu Ayyub al-Ansari ya taho cikin annashuwa da farin ciki da murna cewa shine ya samu wannan tagomashi, shine wanda ya samu wannan daraja, shine wanda ya samu wannan matsayi ta Annabi alaihi salatu wasalam ya sauka a gidansa.
To malam, kenan ya zama kamar hikima ce da yasa aka umarci taguwa ta yaka, tunda idan tunda kowa yana so.
Kowa yana so, to kaga za a iya samun me yake da suna saɓani.
Za su samu Saɓani,
Wannan dinga kallon ni ne cancanta, wannan dinga kallon a'a, shi Annabi ya bashi masauki ya ce ka zo ka sauka a gidana, wannan ya ce ni ma ka zo ka sauka a gidana, wancan ya ce zo ka sauka, sai ya ɗauka cewa to a ko to ni da ka ƙi ka karɓi nawa tayin kenan baka so na kenan. To amma sai ya bar taguwan ya ce ku batta, inda aka ce ta tsaya nan za ta tsaya. Kuma abin da ya faru kenan. Abu Ayyub al-Ansari ya taho cikin farin ciki ya ce ya Rasulullah, ai ne aqrabu ila babi, taguwan ta tsaya kurkusa da ƙofar gidana. Annabi ya ce gidan wa? Aka ce gidan Abu Ayyub al-Ansari ne. Kan ka ce me ya taho ya zo ya ce gidansa dama akwai bene akwai ƙasa. Sai ya ce ya Rasulullah, ka zauna a kan bene, ni in zauna a ƙasa. Manzo Allah ya ce a'a, saboda sahabbai na za su dinga zuwa su kawo min ziyara ko su zo wajena, ba zan so in dinga wahalshe da su ba, kurin ka bani ni in zauna a ƙasa, kai kuma ka zauna a sama.
To kenan malam, su mutanen Madina idan aka sauƙi mutum a sama daraja ce da a sauke shi a ƙasa.
Eh, a ai shi abin da yake kallo da shi da Annabi wa ke gaba? Kaga Annabi ke gaba. Yanzu a ce shi yana, Annabi yana ƙasa, shi yana sama, yana kallon wannan ƙasƙanci ne gare shi. Kamata a ce manzon Allah sallallahu alaihi shine ke saman bene, shi kuma shi ke ƙasa.
Shi yana ƙasa.
Annabi ya nace cewa shi fa ya fi son ya zauna a ƙasa, tare da cewa tunda abin da Annabi ya fi so kenan, Abu Ayyub al-Ansari ya karɓa, eh, Annabi sallallahu alaihi ya zauna a ƙasa. Amma ka ga yanda yake taka tsantsan in zai shigo gida, in zai kula da gida, in zai kaza, wajen ya wuce sama ko ya kaza, za ga taka tsantsan yake kada ya takurawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk wannan yana nuna yanayin yadda sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka karɓe shi kuma suke mutunta shi. Sannan daga cikin muhimman abubuwan da suka faru a dai wannan shekara ta farko, a Annabi sallallahu alaihi a zamantakewance, tunda yanzu ya zo ne nan shi kaɗai ya to da shi da Abubakar, sai tura aka je aka ɗauko iyalinsa, aka je aka ɗauko iyalinsa a ƙarƙashin jagorancin Zaidu Ibnu Harisa da Abi Rafi, ku je ku je kawo masa iyalansa. Shi ma Abubakar ya tura aka zo aka tau da iyalansu aka dawo da su, duk a wannan shekarar ta farko. A dai wannan shekara ta farkon da Annabi sallallahu alaihi ya gina ɗakunansa guda biyu. Ya gina ɗaki na farko domin ya taho kamar yadda muka karanta a baya a tarihi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Khadija bayan ta rasu an bijiran masa da mata guda biyu, ɗaya budurwa ɗaya bazawara. Budurwa ta ce a gidan Sayyidina Abubakar, Aisha kenan. Akwai kuma abin nan Sauda bintu Zam'a. To ya auri kowaccensu amma bai tare ba da Aisha sai bayan an dawo garin Madina. So da ya zauna ya tare tun a Makka da ita Sauda bintu Zam'a. Bayan sun zo daga nan kuma sai ya sa aka gina gidaje guda biyu a cikin abin nan ɗinsu, domin an zo an samu gurin da za a shiga daidai gidan Abu Ayyub al-Ansari, ɗan gaba kaɗan aka samu gurin da za a gina masallaci da kuma inda manzon Allah zai gina gidajensa. Aka ware inda gidan manzon Allah sallallahu alaihi yake, ga kuma masallaci wanda abin ɗin an siye shi ne a hannun wasu daga cikin yara guda biyu, 'ya'yan abin nan Sahal ke cewa an siye su daga yara ne da suke marayu, 'ya'yan As'ad ibn Zurara. As'ad ibn Zurara kamar shi ya riƙe su, amma marayu ne a gidan shi suke zaune. To kuma wannan gurin Gurin babansu ne inda yake tara dabino, tunda dama arzikin Larabawan su dabino ne. To wannan gurin da ake tara dabino ɗin, sai Manzo Allah ya ce to a nan gurin ne zan gina masallaci. A zo a gaya mun nawaye, sai aka ce ai na marayu ne. Sai suka ce to su sun ba da wannan sadaka jariya ga mahaifinsu ya zama dai su ba sa buƙatar komai. Manzo Allah ya ce ba zai yiwu ba, sai dai shi ya biya. Aka biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wani kaso na kuɗi, su ma mutane suka ba da kuɗi, ya ware gidan da zai zauna. A inda a cikin wannan ɓangaren gida da na sai ne gina ɓangare guda biyu, inda Nana Aisha za ta zauna da kuma inda ita Sauda take zaune a matsayinta na ita mata da suke tare. Bayan a dai wannan shekarar ko shekara ta biyu.
To malam, kafin mu je ci gaba da abin da ya faru a shekarar, za mu je hutun takaitaccen lokaci, mun dawo za mu ɗora. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora. Sunana Fatima Abubakar Ɗanbatta, mai gabatar da shirin Mabuɗin Alkhairi. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a adireshinmu na intanet a www.eagle24tv.com da tashar YouTube a Eagle 24 TV ko kuma kafofin sada zumunta na Facebook ko Instagram da kuma manhajar ku duka a adireshin Eagle 24 NG, ko kuma ku turo da saƙon ra'ayoyinku a adireshinmu na imel info@eagle24tv.com. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku. Sunana Shamsiya Abdullahi Yusuf, wadda kuka fi sani da Shama. Ni nake gabatar da shirin Tallata Hajarka a nan Eagle 24. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a adireshinmu na intanet a www.eagle24tv.com da kuma kafofin sada zumunta Instagram, Twitter tare da Facebook da manhajar ku duk a Eagle 24 NG, ko kuma ku turo da saƙonnin ra'ayoyinku a adireshinmu na email info@eagle24tv.com. Eagle 24, garkuwar al'umma, garkuwar al'umma, Eagle 24.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa. Yanzu za mu dora. To malam, mun ji ka ne mana bayanin abin da ya faru a Madina a shekara ta farko. Da akwai sauran abubuwan da suka faru a shekara ta farko?
Eh, a shekara ta farko dama mun ɗauko ɓangare guda ne, ɓangaren zamantakewa.
Na'am.
Cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwan banga zamantakewance ga abubuwan da yi. Mun tsaya a batun abin nan gina gidansa sallallahu alaihi wasallama. Daga ciki kuma sai batun wasu ƙari da aka samu a zamantakewance, kamar shigar musuluncin ɗaya daga cikin manyan malaman Yahuda, shine Abdullahi ibn Salam.
Na'am.
Abdullahi ibn Salam ɗin malami ne daga cikin malamansu. Habur, kamar da suke cewa Habur. Habur shine malami a abin nan ɗinsu.
A can Madina.
A cikin abin nan ɗinsu ba, a yarensu suka ce a wannan haburu ne, bi ma'ana mai ilimi ne shi. To shi Abdullahi ibn Salam mai ilimi ne, ya san Attaura, ya san ta ciki da bai. Wannan ta sa da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ɗan gwaggwada shi akan wasu al'amura. Ya tabbatar banda ya karanta sifofin shi a cikin Attaura, ya zo kuma ya ɗan bibice shi, sai ya ga cewa to eh fa wannan shine Manzon Allah da aka faɗa, ya yi imani da shi. Bayan ya ɗan zo, kamar da suka ce, ya ɗan gwada shi ta hanyar kawo masa dabino a matsayin kyauta, dabino a matsayin sadaka. Ya ce to mu ba ma cin sadaka. Ya karɓi kyautan kuma ya gatsa ya ci. To sai ya gano cewa to yanzu wannan shine manzo.
Da ƙarshe na bibita sa har ya mata tambayoyi dai haka dai, da ƙarshe sai ya musulunta. Bayan ya musulunta sai ya ce, ya Rasulallah, wallahi na yarda kai annabi ne. Ya ce amma ka kira mutane na Yahudawa, ka tabbatar za ka ga cewa ka yi tambaya game da ni ka ji me za su ce, sannan kuma ka bayyana na musulunta ka ji me za su ce, ce don ka gwada su. Manzo Allah ya ce a kira su. Ka kira su, aka zo aka zauna da su. Suka ce kun zai tambaye su, ya ce kun san Abdullahi ibn Salam? Yake ce ai mutumin kirki, dan mutumin kirki, dan asali, dan kaza, malami ne daga cikin malaman mu, kaza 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 kaza. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaita musu musulunci, ya ja su, ya ja su, ya ce to ai shi ma Abdullahi ibn Salam ya musulunta. Yana faɗin ya musulunta suka ce ai mutumin banza ne, mutum kaga yaban da suka yi sai suka koma kuma saboda ya musulunta sai suka koma kuma suna kushe shi.
Ya salam. Da farko daban. To amma malam, me yasa suka yi haka?
Eh, abin da yasa ai yanzu su nuna cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine akan gaskiya ba, su ne akan gaskiya.
To.
Kuma sannan su nuna ai idan sun durƙusa masa ne, wanda su kuma suna adawa ne, so da kaga ba za su ma taɓa miƙa wuya ba. To wannan dai musulunta suna daga cikin abubuwa da suke a zamantakewance wanda suka daɗa rusa tunanin Yahudawa, da kuma wasu daga cikin tsiraru ma sun musulunta daga cikinsu a sanadiyar shi Abdullahi ibn Salami. Daga ciki akwai abin nan ɗin farkon haihuwa da aka fara yi a musulunci daga mutanen Madina, a Makka da kuma Madina ɗin.
Na'am.
Kamar da suke cewa farkon wanda aka fara haifa daga cikin muhajirun shine Abdullahi ibn Zubair a dai wannan shekara ta ɗaya. Abdullahi ibn Zubair jika ne ga Sayyidina Abubakar, ɗan gidan Asma'u ne. Asma'u nan yayan Nana Aisha ce a gidan Sayyidina Abubakar. Zubair ibn al-Awwam kuma ɗan uwa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda da Zubairu da babarsa Safiya da baban manzon Allah babansu ɗaya. Ka kenan Abdullahi ibn Zubair yana da ɓangare guda biyu, yana da alaƙa da manzon Allah ta ɓangaren babansa, tunda shi da ɗan mace da ɗan namiji suke da annabi.
Guda biyu.
Sannan kuma shi jika ne ga Sayyidina Abubakar. Shi ne farkon yaron da aka fara haifa a musulunci daga cikin 'ya'yan muhajirun. An taho hijira da ita. Tun akan hanya ta dinga yin naƙuda kamar za ta haihu. Sai mijinta ya yi kamar dai ya tsaya haka, an ɗan tsaya, sai ta ce a ita fa tana son fa a tafi da ita, ta je ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya riƙo ta, suka yi tafiya ta tafiya har dai suka zo. Allah ta'ala ya taimake ta, ta zo masauki inda aka sauke su ta haihu. Farkon abin na abin farin ciki saukarsu ke da wuya ta haihu, tana haihuwa ya ɗauki ɗan ya je kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi.
Alaihi wasallam.
Da ya ɗauke shi manzon Allah ya tauna dabino ya mata tahniki, ya masa addu'a, ya sa masa suna Abdullahi. To shine suke cewa farkon abin haihuwa ko kuma farkon ɗan da aka haifa a cikin muhajirun. A ɓangaren Ansar kuma farkon wanda aka fara shine Nu'man ibn Bashir. Nu'man ibn Bashir yana da hadisi ma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da muke karantawa a cikin Arba'una Hadith, hadisi na 10 wani abu zuwa 20 dai ba zai wuce wannan range ɗin ba. Nu'man ibn Bashir yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke masu ƙananan shekaru lokacin da manzon Allah ya rasu ba su fi shekara 'yan 10 wani abu ba.
Na'am.
Daga cikin irin abubuwan da suka faru na mace-mace, mutuwar manya-manyan mutane, akwai shi As'ad ibn Zurara ya mutu a wannan shekara ta farko a sanadiyar ɗan rashin lafiya da kuma Allah ta'ala ya ɗauke shi. Ne wanda na gaya miki wanda yake a kula da waɗannan marayun da aka siya wannan gurin daga gare su.
Na'am.
Kuma lokacin da Mus'ab ibn Umair ya zo, kamar da makaranta a baya a rayuwar Makka, a gidansa ya sauka yake karantar da mutane addinin musulunci. Yana daga cikin wannan da aka je aka yi bai'a, aka yi cappa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi cewa za su ba wa manzon Allah kariya ya zo Madina, su sun karɓe shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya rasu. A dai wannan shekarar dai Kulsum ibn al-Hadim ya rasu. A wannan shekarar dai a Damra ibn Jundub da dai sauransu waɗanda suka rasu a wannan shekara. Saboda haka wannan ta fuskar zamantakewai abin da zan iya la'akari da su kenan waɗanda suka faru a shekara ta farko. A wannan dai shekarar dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙarin aƙada abin nan alƙawari da yarjejeniya tsakanin shi da Yahudawan Madina. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da Yahudawa gida uku manya-manya a cikin garin Madina. Akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza. Duk wayannan suna daga cikin Yahudawan Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya tarar da su, Wasu daga cikinsu suna da yarjejeniya tsakaninsu da manyan ƙabilun Larabawan Madina ɗin, da Ausu da Khazraj. Wasu na da kyakkyawar alaƙa da Ausu, wasu na da kyakkyawar alaƙa da Khazraj.
Na'am.
Manzon Allah da ya zo, tun da ya riga ya haɗe kan tsakanin Ausu da Khazraj, wannan Larabawan da suke rikici tsakaninsu da tashin hankali wanda sun kai shekara 100 da wajen 20 suna wannan rikicin. Zuwan manzon Allah sallallahu alaihi haɗa kansu, kamar da Allah ta'ala yake musu gori da cewa su tuna da abin da Allah ya yi musu ni'ima. Allah ta'ala yake ba da labari cewa kuntum a'da'a fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kun kasance makiya masu ƙiƙi juna tsakaninku, sai Allah ta'ala a sanadiyar manzon Allah ya haɗa kanku kuka zama tsintsiya maɗaurinki, mai ake cewa maɗaurinki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya.
To wa'annan Yahudawa ɗin, tunda yanzu annabi ya haɗe su kai tsaye su Larabawan Madina, to sai manzon Allah ya ce nemi shugabannin Yahudawan da suke cikin Madina a ƙulla yarjejeniya da su. To yanzu ku Banu Quraiza da kuke tare da Ausu, ko ku Banu Qainuqa da kuke tare da Khazraj, to tsakaninku yanzu babu wani abin nan. Madina za mu ɗinke tunda ku maƙwabtanmu ne, babu wani abin da kake nema tare da maƙocinka ya fi ma ɗan uwanka wanda yake nesa da kai.
Na'am.
In wani abu ya faru, ɗan maƙocinka shi zai baka agaji, shi zai kaza, shi zai kaza. Saboda haka dai ba lallai ba ne la ikraha fi din sai kun shiga addinin musulunci, amma dai mu dai mutunta juna, mu kimanta juna, babu tashin hankali, babu a faɗace-faɗace.
Na'am.
Kuma duk abin nan yarjejeniyar daga cikin bunudin ta sharaɗinta shine cewa duk mutumin da ya zo zai yaƙi ɗaya daga ciki, misali wani zai zo yaƙi manzon Allah da Larabawan Makka a Madina, to su abin nan Yahudawan nan za su taimaka mashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka idan wani ya zo zai yaƙe su, shi ma annabi zai taimaka musu.
To.
Sannan ba za su, idan wani yana yaƙi da su, matuƙar suna da yarjejeniya da shi da kamar misali ka ce Banu Bakr suna da tashin hankali tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi. To a sanadiyar su wa'yancan suna da kyakkyawar alaƙa da su, to wa'yannan ba za su yaƙe su ba saboda alaƙar wancan.
Na'am.
To alaƙa ce wadda take dai gaskiya da aka shirya ta a zamantakewa mai kyau. A dai wannan shekarar dai manzon Allah sallallahu alaihi a watan Shawwal ya tare da Ummul Mu'minina Aisha, yardar Allah ta tabbata a gare ta, wanda ya aure ta a garin Makka tana shekara 6, bayan an dawo Madina tana shekara na 9 manzon Allah sallallahu alaihi ya tare da ita.
Amin.
Sannan dai daga ciki a wannan shekarar waɗanda suka yi hijira zuwa Habasha suka tafi garin Najashi, wanda mun faɗe su sun yi hijira karo na farko da biyu duk a baya a Makka, a rayuwar Makka.
Tun a garin Makka.
To suka dawo, wasu daga ciki suka ce manzon Allah fa yanzu ya taso daga garin Makka ya dawo Madina, sai su ma suka gub suka dawo garin Madina suka yi zaman su.
Ta Madina. Na'am.
So akwai daga cikinsu kaga mun karanta cewa a wancan kusan akwai mutum 18 mata, akwai mutum wajen 83, kusan 100 da wani abu.
Maza.
To a wannan wanda suka dawo ɗin akwai 30 mutane 33 maza, akwai kuma mutane takwas mata wanda suka dawo. Suka dawo garin Madina da zama dindindin. To sai lokacin shekara ta wajen 7 da hijira ne wasu daga cikin ragowar suka dawo ga baki ɗaya, suka dawo Madina suka yi zaman su. To amma dai a wannan shekara ta farko ɗin suka fara dawowa. A dai wannan shekarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta'akhi tsakanin muhajirun da ansar a shekarar ta farko.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda yanzu ya zo ya tarar da kamar da muka faɗa cewa rayuwar Madina a farko an fuskanci ƙunci saboda rashin abun hannu, sun bar abubuwan su can kuma sun zo nan kamar sun ƙara musu wani nauyi ne.
Nauyi ne tabbas.
Ko kai ne gidanka yanzu misali kana da mace ɗaya ko mace biyu, sai aka ce lokaci guda an aura maka mata biyu, sannan kuma kowacce da wasu marayu da za ka riƙe su, kaga ai gidanka ya ƙaru.
Gaskiya ya ƙaru tabbas.
So haka wannan abun ya faɗaɗa al'amuran, ya sa an ɗan shiga cikin ƙuncin rayuwa. Dan da manzo Allah ya dinga haɗa ukhuwa tsakanin, sai ce wane kai zo, wane zo, sai ce na haɗa ka da wane ka zauna tare da shi. Kamar da hadisin Bukhari da Muslim yake nuna, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa tsakanin Sa'd ibn Rabi mutumin Madina, ya haɗa shi da Abdurrahman ibn Auf, ya ce zama ɗan uwansa. Sa'd ibn Rabi ya ce to kai Abdurrahman ibn Auf, tun da ka zama ɗan uwana, ina da gonakai kaza, zan raba gonan nan biyu, ka ɗauki kaza ni in ɗauki kaza. Ina da gida kaza, ka ɗauki guri kaza ni ɗauki guri kaza. Zan raba, ka zaɓi dai wanda ma kake so. Kai har ma dai ce masa kai ina da ma mata biyu.
Da amarya da uwar gida, sai ka duba daga cikinsu wacce ta maka zan sake ta, ta yi idda ka aure ta.
Malam, duk wannan karamci ne na mutanen Madina.
Duk wannan karamci na mutanen Madina. Sa'adu bin Abdurrahman bin Auf ya ce a'a wallahi, barakallahu laka fi malika, Allah ya sanya maka albarka a cikin dukiyarka, dullani ala suq, kai da nuna min hanyar kasuwa kuran. Allah ya sanya maka albarka cikin dukiyarka, nuna min hanyar kasuwa in ci gaba da kasuwanci.
Su kuma mutanen Makka su nuna ba ragwage ba.
Ba ragwage ba ne, ka gani, ka kowanne shi ba so yake zama ci ma zaune ba, shi kuma bai nuna cewa shi marowaci ba ne.
Ci ma zaune ba, gaskiya. Marowaci ba ne, gaskiya malam, gaskiya.
Ya karɓe shi ya abin ɗin shi hannu biyu. Saboda haka dai Abdurrahman bin Auf, kamar yadda hadisin Muslim yake cewa, sai ya tafi ya tafi ya ce dullani ala suq, nuna min hanyar kasuwa. Sai ce ga yadda zaka je. Ya kama dako a kasuwa. Abdurrahman bin Auf ya kama dako, bayan 'yan watanni sai ga Abdurrahman bin Auf ya aure.
Malam, kuma attajiri ne a garin Makka.
Manzon Allah A ciki ya bar dukiyarsa da a cikin garin Makka. Yana daga cikin masu kuɗi wanda Abubakar ya saka suka musulunta, da irin su Zubair bin Al-Awwam, da irin su Usman bin Affan, da irin su Abu Ubaidah bin Jarrah, da gasunan gasunan da yawa, wanda duk galibi abokanansa ne na kasuwanci na kuma zamantakewa. wanda shi
To amma malam, kaga gashi ya bar dukiyar shi, ya taho Madina har ya fara yin dako saboda kawai yana so addinin musulunci ya
ya zauna ƙwarai da gaske. Kuma yanzu wani kurin ya zo can ya je.
To shi ne kuma sannan kuma wani kurin sai ya zo ya rinka zagin su.
A gaskiya kan babu adalci a ciki gaskiya. Dole ne idan duk mutum zai karanta tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole sai ya fito da mizar sahabbai. Sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwa addini ai su ne ginshiki, su ne fitila, wanda idan ka rasa fitila ba mai haska ma kuma ai.
Babu.
Saboda haka dai Abdurrahman bin Auf ya je ya ci gaba da dakonsa har ya je aure. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kalle shi yake cewa da shi, tazawwajta, ko kai aure? Yake cewa na aure ne ya Rasulullah. Yake cewa wai ka aura? Na ce aure wata bazawara ce a cikin garin Madina na aure ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa aure malau bishat, wanda da shine ka'idar da ake kafa hujja da shi akan sunniyan walima, cewa walima sunna ce. Idan mutum Allah ta'ala ya azurta shi da aure ya walima, ya dan ciyar da mutane wasu al'amura na tanɗe-tanɗe, lashe-lashe. Ba wai walima sai an tsaya an ta wa'azi ba, walima ta a ci a sha dai a jangare.
To malam, ba irin walimar da muke yanzu ba kenan.
Ai to ba irin ta ba gaskiya.
Walima dai a musulunci shine a haɗa mutane a ba su abinci su sha, babu zancen a ce wai a tara mutane, a tara malamai su yi wa'azi kenan.
Eh, to wannan wa'azi kuma wani abu ne daban, ana iya ribatar dama a yi shi amma ba dole ba ne. Amma asali ga abin da ake buƙata a cikin walima.
A ci abinci, kowa ya ci ya ƙoshi, a watse, a yi da zumunci.
Shi ce masa Kama yi walima ko da da akuya ɗaya ce. Yanzu akuya a kuɗin nan kaga ana buƙatar shi karan kansa walima a ɗan canza mutum abinci.
To malam, kenan walimar nama za a ci kenan.
In so samu ne nama, sai ɗan haɗa ɗan gurasa, sai ɗan abubuwa da za a ɗan sa na ruwa haka da sauransu.
To walimar mu ce ba irin ta bace wacce Annabi ya koyar. Tunda za mu je malam sai a ce walima ce, amma sai ka je ka tara ana ta kiɗe-kiɗe.
A to wannan ta tashi daga walima ta zama kuma fati, kamar yadda kika a ɗauke ta a matsayin na bature ɗin, a ce fati kurum ake. Amma in dai walima ce da sunan walima, tunda kalmar muna kaddara Larabci na da alaka da addini, ba ka iya bambance ɗaya da ɗaya. In ka ce walima ce to tana da alaka da addini, to ya kamata ta zama aƙalla shi in dai ba a yi wa'azi ba to bai kamata kuma a yi kiɗa ba.
Kiɗa ba.
Kaga me yin wa'azi ma wasu daga cikin malamai suna cewa baya dacewa ya suna cewa wasu ba sai an yi wa'azi ba, kuma mutum ya zo kuma kiɗa ma gaba ɗaya, kaga ai kuma abu ya lalace kenan.
To malam, lokacin namu ya ce mana, sai dai mu tara da ku a wani sati idan Allah subhanahu wataala ya kai. Mai sauraro, lokacin yamu ya cin mana, za mu tsaya a nan sai idan Allah subhanahu wataala ya kai mu wani sati. Malam, ayiwa mai sauraro sallama.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin shugaban shirin Samir Abba, sai ni Fatima Abubakar Umar da na shirya na gabatar, sai malam da ya kawo mana ziyara. Tare da abokan aiki na, sai ni Fatima Abubakar Umar nake cewa da ku tara da mu a cikin wani sati idan Allah subhanahu wataala ya kai mu a cikin tashar mu ta Eagle 24, garkuwar al'umma.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, Wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Eagle 24, garkuwar al'umma.